So, amanar so.
Wannan ba matsala. Ba abin da ba zai ba.
Ke haka ne. Kawai ki shigo mutane ki zo ki kawo mutane abin nan saboda Allah da Annabi. Kin zo kin da mutane ko salama babu, za ki zo ki ce mutane wani a sai amaro? Eh? Haka ake yi.
Malam Mudi.
Kin shigo ba sallama ba komai, haba Alhaji. Ta shigo ba sallama ba komai Alhaji.
A'a, bai kamata ba.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan ka ɗauki ladan taya ni kwashewa kenan?
A'a. Ba lada na ɗauka ba. Na taɓa ne in ji gishiri, na ji farar suya ce ko kuwa ja. Amma dai gyaɗa ta ji suya gaskiya.
Gaskiya ne alhajin Allah. Amma ka san me? Ban yi tsammanin masu kuɗi 'yan birni suna cin gyaɗa ba.
Wa ya gaya miki? Wa ya ce miki ba ma cin gyaɗa? Biki ji kirarin da aka wa gyaɗa ba ne da waƙarta?
Na iya, barka jin ma. Gyaɗa mai sihiri. A ɓara a ga biyu, a tauna ji daɗi.
A'a, biki iya ba. Cewa ake gyaɗa mai sihiri, a ɓara a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a ji garɗi, ba dan kin yawa ba da sai ɗan sarki.
Ka iya, ka iya sosai. To, za ka siya?
Ke so ba me haka? In kin samu kuma yanzu an kula ki kuma har za ki zo ki zake haka? Tala ki take ba mutane guri da Allah. Tafi tallaki mana. Ki tafi tallaki aka ce.
A'a, Malam Mudi, me laifinta a ciki? Ni burge ni da ta yi. Shi yasa ka ga na tsaya har muna wannan waƙar da ita. ‘Yar Fulani kuma ga ta da tallan gyaɗa.
To Alhaji, ai zake wanda ta tantance na ga za ta yi yawa. Da ta yi ta ba mutane guri tunda dai har ta samu ta tsaya an tsaya an kula ta.
Zan siya. Ta nawa ce? Kin ga. Jiyo min ita gaba ɗaya.
Alhaji, an yalli jam?
Eh?
Kosan ini da soda.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Cewa nai Alhaji, ga nono mai kyau in zaka siya ko zaka yi guziri.
To sai dai an samu akasi, dan ni mara kyau nake nema.
Mara kyau kuma, wa zai so abu mara kyau?
Ha to, tunda ke ce kike sayarwa, ai na san ba za a sayar min da mara kyau ba. Tunda duk ku abin da kuka ɗauko cewa za ku yi mai kyau ne, ba za ku taɓa cewa kun ɗauko abin da ba shi da kyau ba. Shi sa ne muke haka.
San ba za ka yi da na sanin siyan wannan nonon ba.
Alhaji, ina son ne maka addu'a.
Amanar zo da ka ɗauka ko ba za.
Allah ya saka maka da mafificin alkhairin abin da ka bani.
Amin.
Allah ya ji ƙanka da kai da iyayenka ko sun rasu ko suna raye.
Amin.
Allah ya saka cika da kyau da imani.
Amin ya Allah.
Ni ma ina son kai min addu'a. Da ni da ɗan uwana, Allah ya cire mu daga cikin matsin rayuwar da muke ciki. Mu ma mu rayu kamar kowa.
Amin ya rabbal alamin. Insha Allah zan saki cikin addu'ata.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Allah saka miki da alkhairi. Na gode sosai Suwaiba.
Dama ka san su ne.
Alhaji Ali, ka ƙyale yarinyar nan ta tafi dan Allah. Tunda dai wannan yarinya an riga an sai abin da tunda ke an riga an sai abin da za a sai a wajen ki, take ba mutane guri mana. Idan ka dakata yarinyar nan ba za mu yi abin da ya dame mu ba, ka zo ga guraren nan dai mun zo mun riga na nuna maka mu zo mu yi abin da ya dame mu. Mu tafi.
To, na tafi. Allah ya sa ma gobe ka dawo alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. Zan dawo insha Allah. Ki gaida gida.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Ba zan ɓoye miki ba, amma har yanzu na ci gaba da mamakin cewa ke mata aure ce.
Me ya baki mamaki?
Yanayinki bai nuna haka ba, sannan kuma yadda na ga kina da addini a zahirance. Gaskiya ban yi tsammanin za ki iya wannan harkar ba.
Ban gane me kike nufi ba. Ki fahimtar da ni.
Ki haƙuri na shiga rayuwarki. Amma ba da ban kin saka min fuska ba, ba ni da hurumin yin wannan hirar da ke. Amma don Allah, kar ki sanar da mai gida mun yi wannan hirar da ke. Don idan ya san mun yi hirar nan da ke, gaskiya zan samu matsala.
Har yanzu ban fahimce ki ba. Da ni da ke fa duka ɗaya ne. Kuma hasali ma ke ce kika bani ƙarfin gwiwar zama a wajen nan. Ban san kowa ba kuma bani da kowa.
Haba ranki ya daɗe, ke ce kwa kike da kowa da komai. Kina da mai ɗungurungun? Ba ta yadda za a yi matsayinmu ya zama ɗaya. A matsayina na 'yar aiki, a matsayinki na masoyiyarsa.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce.
Don Allah ki ji tsoron Allah. Ki gaya min gaskiya. Wace ce ke? Kuma wane ne Alhaji Ali? Kuma menene dalilin da yasa ya kawo ni nan wajen?
To ni me kike so na gaya miki? To ai tun da kika zo, kin fi kowa sanin me kika zo yi.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace, tsira tukwici ne.
Suwai ba wannan kuɗin ai sun fi kuɗin gyaɗar da kika ɗauka.
Ai ni ɗebowa kawai yayi bani ba tare da ya ƙirga ba.
A'a Suwai ba ki gaya min gaskiya. Ta za a ɗauki wannan kuɗin masu yawa a baki ba tare da an ƙirga ba? Duniyar nan fa yanzu babu gaskiya.
Haba Garba, kai ma yanzu a matsayinka na ɗan uwana zargina za ka yi? Duniya fa ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Da akwai mutanen kirki kamar sa.
Shi wa kenan?
Alhajin Allah da Rasul. Ka gani ko ta inda ya fi ka kenan. Shi idan na ce alhajin Allah da Rasul yana cewa sallallahu alaihi wasallam.
Na gano ki yar uwata. Da alama sabon saurayi kika kuma daga dukkan alamu kina son sa.
Kai babba ne fa. Daga dukkan alamu ma yana da aure kuma da 'ya'ya. Kawai ne burge ni yayi, ga shi ɗan birni, mai kuɗi, ga mutunci, ga tausayi, sannan yana da kyau.
Suwaiba, da akwai alamar tambaya a cikin maganar nan taki. Idan ta yi wari ma ji, amma yanzu gaya min yadda za a kai kuɗin nan gida.
Ka san menene? Zan ƙirgi iya kuɗin gyaɗa, sai ka bar ragowa a hannunka. Ranar Litinin sai ka biya mana kuɗin makaranta da na Laraba na sati 2, sai mu koma makaranta.
Gaskiya kin yi tunani. Allah ya saka wannan bawan Allah da alkhairi. Ya sunansa ne?
Alhajin Allah da Rasulun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har.
Har yanzu sai nake ganin kamar akwai sauran damuwa a tattare da ke. Ina gaya miki idan har akwai wani abu, ki sanar da ni. Na riga na ɗauki amanar so ina nufin ina so na baki kulawa iya daidai gwargwadon iyawata.
Babu wani abin da yake damuna. Amma sai shikenan.
Jidda, ko menene ni ne na baki dama haka, ki sanar da ni, a shirye nake. Daga cikin dalilin da ya sanya kenan na taho da Fadila, saboda ta zamanto tana tsakankanina da ke, idan da wani abin da ni ba za ki iya gaya min ba, to sai ki gaya mata. Saboda na san har yanzu akwai baƙunta. Kafin lokacin da za ki saba, na san nan da wani lokaci kaɗan insha Allah za ki saba da ni, ba za ki riƙa ɓoye min wasu abubuwan ba.
Abin da nake so na sani abubuwa ne kawai guda biyu zuwa uku. Na farko, menene dalilin zamana a nan wajen har yanzu? Kuma me yasa har yanzu ban fara aikin da na zo domin shi ba? Duk da yake har yanzu ma ban san wani irin aiki ma zan yi maka ba.
Wannan lokaci ne zai tabbatar da haka. Ina da buƙatar dai yanzu ki fara hutawa, ki samu nutsuwa kafin ki fara da abin da ya kawo ki nan insha Allah.
Shi kenan, ba damuwa.
A na ce, a dama bani da hotonki, kuma ina ganin zan iya amfani da wayata in ya so sai na ɗauke ki sai na amfani da shi.
Yi haƙuri, ban san kuna tattaunawa ba ne ba, ai haƙuri mai gida.
Ba komai. A saurara, ina so dama zan sabunta ID card ne na ma'aikata saboda zuwan sabuwar shekara. Da haka join her, je ki zan miki hoto gaba ɗaya. Sosai haka ku kalli ku fuskanci nan mana. Ku yi fara'a mana sai ka ce waɗanda ake wa abin gadi. Kamar wanda za a yi muku a tsara ku da bindiga.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce.
Eh, akwai iya tafiya.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Na lura har yanzu akwai sauran damuwa a tare da ke, duk da cewa burinki na ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya ya samu.
Gaskiya ina da sauran damuwa. Domin na lura inna ba a san ranta gobe zan koma makaranta ba. Duk da dai ba da aljihunta aka biya kuɗin ba.
Ni ko sai nake ganin kamar babu wata matsala, tunda bata da wani buri sama da kina kawo mata ciniki a duk sanda ake kakar wani abu. Gashi yanzu a gyaɗar ma Allah ya baki sa'a kina ciniki.
Ni kuma rayuwata a talla za ta ƙare. Ka san ina da burin zama yarinya ta farko a cikin garin da ta fara sauka karatun Alkur'ani. Kuma kai ma kana da burin zama babban likita na farko a garin nan.
Gaskiya ne yar uwata. A gaskiya kuma taura biyu ba za ta taɓa taunuwa ba. Matuƙar akwai wannan yawon tallan a rayuwarki, wannan burin naki ko da zai cika ba yanzu ba. To amma ko kina ganin na samu Baffa na masa magana ya gaya wa Inna ta daina ɗora miki tallan nan?
A'a, kar ka ja mu. Zan bi wata hanya, sannan kuma na haɗa da addu'a. Kaga sai Allah ya kawo min wanda zai zo ya taimake ni daban.
To amma wa kike tunani zai iya canza tunanin Inna?
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga, gobe an ce zai zo. Malam Mudi ya gaya min. Da haka zan je na same shi ne mai godiya abin da ya yi.
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so,
Jidda.
Amanar so.
Me kuma ya faru? Naga kina ƙoƙarin guduwa.
Don Allah ka rabu da ni. Ka bar ni in tafi, kada ka dakatar da ni. Tafiyata shine kwanciyar hankali na.
Ta ya zan baki ki tafi a irin wannan lokacin a garin da biki san kowa ba? Jidda, ko dai kina da wata matsalar ne bayan wadda na sani?
Ina da ita.
Wace irin matsala ce wannan? Ko kuma menene ko kuma waye sanadin wannan matsalar taki?
Kai ne Alhaji Ali. Alhaji Ali kai ne.
Ni kuma? Ta yaya aka yi na zama matsalarki?
Don Allah ka taimake ni ka ceci rayuwata. Kada ka sa ni cikin haɗari da nadama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin sa zuciya ta rawa. Amma don girman Allah, ki sanar da ni hakikanin abin da yake cikin zuciyarki.
Ka yi haƙuri Alhaji Ali. A halin yanzu ba ni da ƙarfin gwiwan yi maka cikakken bayani. Amma wani abu na shirin faruwa da ni. Kuma idan ya faru da ni, ban san yadda zan yi da amanar da na ɗauka ba.
Dakata. Koma menene? Ki min alfarma zuwa gobe. Ke da kanki idan kika yi duba da gurin da muke tsaye da ke, kin san bai yi kama da gurin da ya kamata a ce muna tattauna wannan maganar da ke ba. Don Allah ki koma ciki. Sanin kanki ne, gobe mahaifiyata za ta zo. Kuma Umma ta san cewa kina nan. Yanzu idan kika tafi, wacce amsa zan iya gaya mata in ta zo ta tarar ba kenan?
Allah sarki, karfa ka manta. Ni ɗin matar aure ce. Ni ce nan ya fi dacewa da na karewa kaina mutunci da kaina. Sai gashi kai da baka taɓa aure ba. Kana tsoron kada mutuncinka ya taɓo. Na yi amfani da yanayinka na zahiri da kuma kalamanka. Ya sa na biyo ka har wani gari. Amma yanzu zuciyata tana gaya min ba Alhaji Alin da na biyo ba ne, wani ne can na daban. Ka taimaka mu. Kai mai kuɗi ne, kana da damar aikata duk wani abin da kake so a faɗin duniya. Ni kuma ya mace ce rauni gare ni.
Ba ki laifi ba don kin zarge ni. Wataƙila ba ki taɓa samun kulawa kamar haka ba a lokutan baya. Shi yasa kika yi zaton wani abu na daban. Amma ki sani duk abin da nake miki da wanda na miki a baya, na yi ne don Allah, don in samar da farin ciki a fuska da zuciyarki. Wala Allah Allah zai dube ni ya sa min wani daga cikin ayyukan da na yi a cikin kyawun ayyukana ya sa min su a mizani, ko Allah zai sa an dace a ranar gobe kiyama.
Harshe ke fitar zance.
Amma ki haƙuri, zuwa gobe awanni kaɗan ne idan Umma ta zo sai ki koma gida cikin aminci.
Bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar zo da ka ɗauka, Ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.